Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa wata babbar tawaga da ta ƙunshi mayyan jami'an gwamnatin ƙasar Chadi ta kawo wata ziyara aiki a nan Nijar, inda ta gana da Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine. Maganar duba yadda za a kulle yarjejeniya ta yadda ƙasar ta Nijar za ta riƙa sayar da ma ƙasar Chadi man gazuwal na daga cikin muhimman batutu wanda wannan tawaga ta tattauna da hukumomin ƙasar ta Nijar. Ga ƙarin bayanin da Zulha Gambo ta haɗa muna.
Abin tuni a nan shine a ranar 17 ga wannan watan da muke ciki, ministocin da ke kula da man fetur da makamashi na ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso, Togo da Chadi sun gudanar da wani zaman taron su na magance kalubalen da ake fuskanta a fannin makamashi da samar da wadataccen man fetur. Tawagar ƙasar Chadi, a sahun gaba shugaban rundunonin sojoji na musamman na shugaban ƙasar Chad, tare da tawagar ƙasar Nijar da ta kumshi ministan man fetur Muhammad Mustapha Barke Bako da shugaban rundunonin sojawa na musamman Colonel Ibra Ahmad Basharu da kuma shugabannin kamfanin dillancin mai na Sonidep. Dukkaninsu sun yi wannan zaman taro domin ganin yadda za a kula yarjejeniya da za ta ba Nijar damar sai da ma ƙasar ta Chad mai na gazuwal. Matakin da ba shakka ya zo daidai da gurin da ƙasashen mambobin ƙungiyar AES suka sa gaba, wato ƙarfafa cuɗayya tattalin arziki tsakaninsu.
A ranar jiya kuma Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da wata tawaga daga ƙasar Morocco da ke ƙarƙashin jagorancin jakadin ƙasar ta Morocco da ke aiki a nan Nijar. Hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu, wato tsakanin ƙasar Morocco da ƙasar Nijar, na daga cikin muhimman batutu wanda tawagogin guda biyu suka yi magana a kai. A can Difa, a ranar yau ne aka kammala taron shekara-shekara da ƙungiyar magajin nan gari na ƙasar nan AMN ta yi. An gudanar da wannan taron ne daga buɗe sha ƙarshe ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkokin cikin gida, General de Brigade Mohammed Tumba Bubakar. Daukacin magajin nan garin sun yi amfani da wannan dama domin jaddada ma sabbin magabatan ƙasar nan cewa za su ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya domin tafiyar da ayyukan da za su fitar da ƙasar ta Nijar daga cikin mawuyacin halin da tsohuwar gwamnatin da jefa ta a ciki. Ga dai ƙarin bayanin da wakilinmu Abdulrahman Bukari ya aiko mana daga can Difa.
A yayin da ya sabko daga jirgi, ministan ƙasa da ke kula da harkokin cikin gida, General Brigade da Mohammed da Tumba, ya samu kyakkyawan tarbo daga hannun gwamnan jihar Diffa, General Brigade da Ibrahim Bagadoma, da ke tare da rakiyar sauran magabata na huskar jihar Diffa. Bayan kuma karɓar gaisuwar girmamawa daga wajen jami'an Garde Nationale du Niger, General Mohammed da Tumba ya kasance a gaban duka merorin Niger da ke tafiyar da wani zaman taro a nan Difa. Wannan kuma domin isar musu da saƙon shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, a musamman ma maganar tsaro tare da hanyoyin samo da ci gaban wannan ƙasa tamu cikin mutunci da kiyaye amfanin juna.
President Abdurrahman Tchiani ya umurce mu mu zo Difa mu yi magana da mazan Difa bisa harkar tsaro. Mu tuna tare da harkar tsaro wannan ba yau an fara ba, amma yau sai a gode Allah a gani da lalle an yi ƙoƙari. A tuna baya kaɗan, gariruka da dama nan bisa iyaka Difa da Nigeria duk sun bar garirukansu sun komo wajen Difa. Yana so in ɗauki kamar su Barwa, yau su Barwa an koma gida, su Ari Kukuri, su Yebi, duk mutane sun koma. Me ya kawo dalili? Dan tsaro ya fara tabbata. Don ya kamata a ba da ƙarfi a yi tsintsiya maɗarminki ɗaya da su jami'an tsaro da mazan Difa, dan dai lalle security wannan ta tabbata. Sa'an nan insecurity ta tabbata, ai kowa yana shaida yau da Lac Chadi wannan wuri ne mai albarka. Noma ake yi ciki yayin da ya kamata. Babu abun da ake noma ba za a samu albarkan shi ba. Bankin noma kuma akwai kihi, wannan kowa san da shi. Shi kuma Difa dai akwai albarka da a ciki.
Yau in tsaro ya tsaya a cikin Difa dindindin, mun san da Difa mai yiwuwa ne masarar da za a yi ma cikin laki wannan ta kai har Doso. Su su yi amfani har ma su aika Doso. Kenan wannan ne burin da ake so a cima. Don ka an zo a yi musu magana, lalle sécurité a kula da shi yadda ya kamata. Nasarun nan ba sun yi nisa ne ba, suna nan kusa. Suna nan kusa. Mun shaida Musa su kula, kar su bari mutane su zo a yi zamba. Su kula da lalle sécurité mu ta ƙasa mu muka sani. Yau yan diba duk harin da muke samu a Difa daga waje yake zo a kawo mun hari. Wajen kuma ina ne? Nan da ne wajen su Damasak, wajen su Malam Fatori da su Baga. Duk dajin nan buɗe yake. Ɗan Boko Haram su zagaya nan, su zagaya nan. Yau shekara har ya hi 10 abu yana nan yanda yake. Kenan ya kamata kuma su kuma uwanmu na Nigeria su yi lissafi su gani da ba abu ne da zai tasiri ba. A bar daji haka buɗe, babu control, babu komi, mutane su shiga su hita. Kenan mu Nijar mu muke aikin, mu muke aikin su sun tai sun bar wurin buɗe. Haka ba yiwa, sai sun zo sun kama, kuma su zo fi sabilillahi. A zo a yi aikin da ya kamata a yi. Yau ya wuce shekara 10. In su ba su damu ba, mu mun damu. In zamantakewa, zaman alheri ake so, zaman ƙwarai ake so, a zo a kama a yi security.
A wannan safiyar ta yau, kamin ya bar Difa, ministan ƙasa da ke kula da harkokin cikin gida, Général de Brigade da Mohamed da Tumba, ya kai gaisuwar girmamawa zuwa ga chef de canton na Komadugu, mai martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari. Wannan kuma domin bayyana mishi makasudin wannan rangadi nashi a nan cikin lardin Difa, da kuma isar da gaisuwar shugaban ƙasa Général de Brigade da Abdulrahman Tchiani zuwa ga chef de canton na Komadugu, mai martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari, game da zancen jan ƙoƙari da yake ci gaba da aiwatawa domin samo da kwanciyar hankali a nan cikin lardin Difa.
Daga Difar mu sabko jihar Damagaram, inda ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ke ci gaba da rangadin da yake yi a cikin jihar domin samun ƙarin bayani dangane da irin yadda ake gudanar da aikin nan na yima dabbobi huji don inganta koshin lafiyarsu. Rakiya Adamu ta aiko mana da wannan rahoto dangane da matakai na baya-bayan nan da ministan ya ziyarta.
Bayan Guidiguir, Gure da kuma Bine, tawagar ta mai girma minista da ke kula da maganar noma da kiwo Alhaji Muhammad Usman da ke tare da rakiyar gwamnan Damagaram Kanal Isufu Labo da shugaban na majalisar jiha Ahmadu Hassan da sauran magabata sun yada zango a da'ira ta Gamu da Kyalle. A da'irar Gamu, kafin ya jagoranci taron gangami, mai girma minista ya ziyarci likitocin da ke gudanar da hudun na dabbobi domin jinjina musu tare da ba su ƙarfin gwiwa game da wannan aiki da suke. A wurin taron gangamin, magajin gari na Kazawai Bukari Jibrilu da sarkin Kazawai Mai Suleiman Mai Dodo sun miƙa godiyarsu ga gwamnati dangance da wannan hudi da ake na kiyaye lafiyar dabbobi ta hana su kamuwa da dukkanin cututtuka don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa na makiyaya. Bayan haka, mai girma gwamnan Damagaram da shugaba na majalisar jiha da mai girma minista Alhaji Muhammad Usman ɗaya bayan ɗaya sun bayyana makasudin wannan rangadi tare da miƙa godiyarsu ga al'umma game da ƙoƙarin da ake. Daga nan tawagar ta yi tsinke zuwa ƙasar Kutus, musamman ma a fadar Kyalle, inda nan ma suka maimaita wannan sako ga al'umma. A garin Kiringim haka maganar ta kasance. A dukkan garuruwan da mai girma minista ya kasance, al'umma ta bakin magabatansu sun nuna goyon bayansu zuwa ga magabatan ƙasar nan bisa dokacin ayyukan da suke gudanarwa don samar da cikakken inci ga wannan ƙasa.
A cikin wannan rangadin, minista Muhammad Alhaji Usman ya yada zango a zangunan Tubawa makiyaya can ɗin ma domin samun cikakken haske dangane da irin yadda ake gudanar da yima dabbobin nasu wannan huji don inganta ƙoshin lafiyarsu. Mu sake waiwaya Rakiya Adamu domin ƙarin bayani.
A isar su cikin dare a garin Yugum, mai girma minista da tawagar da ke rufa masa baya sun samu kyakkyawan tarbe. Taron gangamin ya ba waɗannan magabata dama yin tsokaci ɗaya bayan ɗaya don bayyana a zahiri mahimmancin wannan babbar gayya ta yaƙi da cututtukan da ke adabar dabbobinmu. Kiwo na ɗaya daga cikin gimshikin arzikin wannan ƙasa, a cewa mai girma minista Alhaji Muhammad Usman a garin Bubude, Bito da Idayi. A ko'ina mai girma minista da gwamnan Damagaram sun yi amfani da wannan dama don gabatar da gaisuwar shugaban ƙasa da taɓo maganar tsaro da ma maganar ta gidauniyar ƙasa, maganar haɗin gwiwa na ƙasashen Sahel da magana ta haɗin kai da kyakkyawar alaƙa da ba da labari ga jami'an tsaronmu, tare da magana ta ƙarfafa addu'o'i ga wannan ƙasa tamu. Wakilan al'umma na waɗannan yankuna da mai girma minista ya ziyarta sun yi amfani da wannan dama don miƙa godiya tare da kokensu na ƙarancin gine-gine na kula da kiwon lahiyar dabbobi da ma wuraren kiwon lahiyarsu da dai sauransu. Bayan wannan tattaunawa, mai girma minista ya yi alkawali na miƙa wannan koke-koke zuwa ga magabata. A ƙarshe ya ƙara jan hankalinsu na su ƙara tattalin waɗannan dabbobi namu a cikin ingantacciyar kiwon lahiya don waɗannan dabbobi su zamanto arzikin wannan ƙasa.
Kamfanin Hajji da Umara na Hambali Voyage ya kira wani taron manema labarai a ranar yau ɗin nan domin yin bayani dangane da shirye-shiryen da suke yi na Umara Ramadan da za ta fara idan Allah yarda a cikin watan azumin Ramadan kamar yadda aka saba. Kuma kamfanin ya sanar da maniyyatan cewa idan Allah yarda a ranar 25 ga watan Maris mai kamawa ne jirgi na farko zai tashi daga nan birnin Yamai domin isa ƙasar ta Saudiya. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin kamfanin na Hambali Voyage ya yi ma manema labarai a wajen wannan taro.
Akwai jirgi na ƙasar Makka, shi zai zakuwa ganin ga ya ɗauke mu mu da alhazanmu direct ne yake kanmu Madina. Da na 25 ga wata garin nan muke isa Madina in Allah ya raida. A Madina za a yi kwana 4. In an yi ta Madina, bayan an yi kwana 4 sai a tai Makka. To ana Makka ko sai 13 ga watan Abril kenan, bayan sallah. To a lokacin nan za mu dawowa insha Allah. To shine muke so alhazanmu su shiya su shirya, waɗanda ba su da takardunsu ba, cewa da fasfor, to su zo mu kama musu su samu su yi maza maza su yi fasfor. Waɗanda ba su idda biyan kuɗinsu ba, su ma su zo su idda biyan kuɗinsu kamin wannan rana ta kama. Abin da muka ƙara gaya musu shine cewa a can Madina mun kama otal kusan babban masallaci. A Makka ma mun kama otal wanda aka ce ma Premier Land Numero 1. Kamar waɗanda sun kasan ƙasan Makka sun san wannan otal shina cikin manyan otal na garin Makka, don mutum 350,000 ke kwana cikin shi. Otal ne mai ɗaki 350,000 kenan. Kun ga kenan ba karama agence ba ka cika shi. Agence da yawa ma suna iya su zo su ɗauka. Mu dai mun ɗauki daidai mutanenmu, tunda kowancan umara da mun kai wanda mun ka kare 5 ga watan janvier, tunda mun tahi le 24 décembre, mun ka komo le 5 janvier. To can mun ka aje alhazanmu. Otal ne wanda yana kusa ga Belladan. Ita ko Belladan, masallacin Belladan kowa ya san da gare shi sai babban masallaci na Makka. Kenan na wajen alhazanmu za su samu wuri kusa ga babban masallaci, cikin kayan minti 10 na tahiya ka kai cikin masallaci daga otel. Kuma duk babban dai abu shine in ka ta ibada ka ta ka yi roƙon Allah. To kamar dai wanda muka saba ko da yaushe muka taita da alhazai, muna ce musu ce muna tuna musu da kar su mance da ƙasarsu, kar su mance da Niger cikin addu'o'in da duk za a yi. Mutum ya san yana da iyalin shi, yana da garinsu, yana da gidansu, to kuma babban harka ita ce ƙasa.
Kenan a yi Nijar addu'a.
Jiya ne Allah ya yi wa shahararren dan bandariyan na Ada Mai Kano na jihar Maradi rasuwa, kuma tuni aka yi jana'izarsa. Shi dai Ada Mai Kano ya kwashe galibin rayuwarsa ne wajen raya al'adun gargajiya na ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar, musamman inda ya bayar da hankali ga raya maganar tabastaka tsakanin wannan jinsi da wancan.
Ciwon gaban Allah da ya riga mu, sai mai fatan Ubangiji Allah ya mashi da imani, kuma Allah shi kama mashi zaman shi da kushewa. To, Ada Mai Kano mutum ne mai ban dariya kuma mai son harkar jama'a. Gaskiya sai dai mai ta godiya, kuma Ubangiji Allah ya sa na baya gare su an suka taso su yi koyi da shi. Tunda yau dai da Ada sai dai suna Ada ya riga mu, kuma Allah ya ji kanshi. Duka famikin Ada, Ubangiji Allah ya ba su haƙuri, kuma Allah ya sa Ada ya kwanta ya huta, kuma Ubangiji Allah ya mu cika da imani. Mu da muke nan muna fatan Ubangiji kuma Allah ya mu cika da imani, mu ma Allah kyauta mu kuma mu. To, gaskiya sai dai in ce tabbas saka ƙasan mu ita ce babban makircin ƙasa cikin ƙasan mu, tunda yau inda babu tabbas saka yau harkoki na Nijar da sun taɓarɓare, tunda mu yau mun zama uwa ɗaya uba ɗaya ne. Harkar tabbasaka yau baka tsine kake ka almo ba gobiri, ba gobiri kake ka almo baka tsine, ba zabarmi kake ka almo ba gobiri, ba gobiri kake ka almo ba zabarmi, ba hillace kake ka almo barbare, ba barbare kake ka almo ba hillace. Duk ka ji abin da ya haɗa ƙarfafa zumuncinmu a cikin ƙasar Nijar. Kuma muna fatan Ubangiji Allah shi ƙara mamu zumuncin nan, mu ƙara ƙarfafa tsakanin ɗiyanmu da jikokinmu.
To, masu kalam sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya.